Fa shahararren jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Mahadi Mai Dogon Zamani ka iya ka huta, wato Adam A. Zango, ya yi wani furuci wanda ya kuma janyo mai cece-kuce a shafukan sada zumunta, domin kuwa al'amarin da yake ta yawo kenan duk kafafen sada zumuntan da ka leƙa, duba da irin furucin da Adam A. Zango ya yi. To ko me ya yi zafi? Ku biyo mu sannu a hankali domin jin yadda take kayawa. Shahararren jarumin dai ya kasance yana taka tsantsan a dukkanin lokacin da za a yi intabiyu da shi, domin kuwa baya so ya faɗi wani abu da zai hargitso da mutane ko kuma ya sa a yi ca a kansa, amma sai ga shi kash, duk yacca yake gudun ire-iren waɗannan abubuwan. A yau mai faruwa ta faru, domin kuwa ya yi wani furuci wanda ya sa aka yi ca a kansa, musamman 'yan matan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɗin suna jiransa ya mayar musu da raddi ko kuma da ba'asin dalilin da ya sa ya yi wannan maganar da ya yi. To ko me ya yi zafi? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To shahararren jarumin wanda ya jima yana taka muhimmiyar rawa a masana'antar ta Kannywood, wanda ya ga jiya ya ga yau kuma har gobe ma za a ci gaba da damawa da shi da yardar Allah. Jarumin ya yi wata magana biyo bayan lokacin da ake wata intabiyu da shi a wani babban gidan talabijin wanda ya ja hankalin mutane, domin kuwa maganar da ya yi ta girgiza mutane ta kuma ba su mamaki. Duba da cewar an jima ana yaɗa furofagandar cewa dukkanin wata jaruma da za ta shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood a 'yan shekarun nan da muke ciki dole sai da yardar iyayenta ko kuma da sa hannun iyayenta. Kuma wannan magana ce mai zaman kanta wanda mahukunta a masana'antar ta Kannywood suke jaddada wannan magana na cewar yanzu sun tsaftace masana'antar, ba barkatai mata suke shigowa ba, duk wata yarinyar da za ta shiga masana'antar dole ne sai da yardar iyayenta da amincewarsu, amma sai ga shi kash. Shahararren jarumin wanda ya bayyana gaskiya akan wannan al'amarin, al'amarin ya juye da shi. Domin kuwa a yanzu haka an yi ca a kansa duba da irin furucin da ya yi a kan 'yan matan da suke shiga masana'antar ta Kannywood. To shahararren jarumin wato Adam A. Zango ya bayyana cewar kashi 80 daga cikin masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ƙwansu da ƙwarƙwatarsu ba tare da izinin iyayensu suke shiga masana'antar ba, kawai dai suna yin gaban kansu ne su shiga. Kuma shahararren jarumin ya bayyana hakan ne yayin da ake wata intabiyu da shi. Kuma in ba ku manta ba, 'yan shekarun baya ne aka yi ta jaddada cewar a yanzu an tsaftace masana'antar ta Kannywood, dukkanin yarinyar da za ta shiga dole ne sai da yardar iyayenta da amincewarsu. Amma sai ga shi shahararren jarumin ya fito ya yi wannan magana wacce ta ja hankalin mutane ta kuma ba su matuƙar mamaki, duba da cewar mutane yanzu suna yi wa masana'antar kyakkyawan zato, suna ganin eh, yanzu an tsaftace ta. Dukkanin wata yarinyar da za ta shiga masana'antar dole ne sai da yardar iyayenta, amma fa jarumin bai ce gaba ɗaya daga cikin matan ba ba da yardar iyayensu suka shiga ba, domin kuwa a kwanakin baya mun ga mahaifin da ya damƙa mahaifiyarsa a hannun mahukunta a masana'antar ta Kannywood domin ta ci gaba da taka rawa a matsayinta na jaruma. A taƙaice dai mahaifin nata ya sahalewa 'yar tasa yayin da ya kawo ta ya damƙa ta a hannun masu ruwa da tsaki a masana'antar ta Kannywood domin ita ma ta nuna irin tata bajintar ko kuma ta taka rawa a matsayinta na jaruma. Kuma ba ma ita kaɗai ba, an samu wasu daga cikin masana'antar ta Kannywood mata waɗanda iyayensu suka jaddada da cewar eh, da amincewarsu suka shiga masana'antar ta Kannywood, kamar wata shahararriyar jaruma wacce kuka yi mata farin sani, wacce a yanzu haka tauraruwarta take haskawa, mahaifiyarta ta fito ta bayyana wa duniya cewa eh, da amincewarta da sahalewarta 'yar tata ta shiga masana'antar ta Kannywood kuma tana goyon bayanta 100%. To amma kuna ganin abin da shahararren jarumin ya faɗa wato Adam A. Zango ya cancanci a ce an yi mai ta ana ta mai surutu, ko kuma gaskiya jarumin ya fito ya faɗa? Duba da cewar yanzu gaskiya ba ta faɗuwa a wannan zamanin da muke ciki. Bugu da ƙari abubuwa suna faruwa kawai sai dai mutum ya gani ya ɗauke kansa ko ya ja bakinsa ya shiru.
To amma meye ra'ayinku dangane da abin da shahararren jarumin ya fito ya faɗa, wato Adam A. Zango? Kuna da damar da za ku bayyana mana ra'ayinku don ji daga gare ku.